لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. 'Yan uwa musulmi masu girma, masu daraja, muna fuskantar wannan wata, watan Sha'ban. Wannan wata, wata ne da ya kamata kowane musulmi na kirki ya yi ƙoƙari ya yi shiri domin tarban watan Ramadan. Hadisi ingantacce daga Usama bin Zaid, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: qultu ya Rasulullah, lam araka tasumu sawm shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. Usama bin Zaid yake cewa: ya annaban Allah, ba watan na kana yawaita azumi a cikinsa kamar inda kana yawaita azumi a cikin watan Sha'ban. Nabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: dhalika shahrun yaghfulu an-nasu an bayna Rajabin wa Ramadan. Yace wata ne da mutane da yawa suke gafala, suke barinsa, watan wata wanda yake tsakanin watan Rajab da yake tsakanin kuma watan Ramadan. Shi kuma wannan wata shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Wata ne wanda ake ɗaukaka aikin bayi, ake ɗaukan fayil na bayi a kai zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Sannan ina so a ɗaukaka ayyukana, a ɗaukaka aikina, a ɗauki aikina a kai wa Allah Maɗaukakin Sarki alhalin ina azumi. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Haka Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa babu wata da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cike shi cir da azumi kamar watan Ramadan. Amma wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthara siyaman minhu min Sha'ban. Babu watan da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a cikinsa kamar watan Sha'ban. Kaga wanda yake nuna cewa watan Sha'ban wata ne wanda ake ƙoƙari a raya shi da nafilfili, musamman nafilfili na azumi. Idan zaka iya siyamu Dawud a cikinsa, siyamu yawm wa iftaru yawm, babu laifi kai ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi dama. Kai azumi yau, gobe ka huta. Idan ba za ka iya ba, to ka ɗauki watan azumin Monday da Alhamis ka ta yi a cikin watan, ka kana da kusan guda takwas. To idan ba za ka iya ba, ka yi ƙoƙari kai ko da azumi guda uku a ciki. Hadisi ingantacce daga Abi Hurairah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa: awsani khalili bi thalathin la ada'ahunna hatta amut. Yace masoyina badadi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi min wasiya da abubuwa guda uku, kada in bar su har in koma zuwa ga Allah. Na farko, bi siyami thalathati ayyam min kulli shahr, azumtar azumi guda uku kawai a kowane wata. Waɗannan kwanaki su ne ayyamul bid, kwanakin 13, kwanakin 14, kwanakin 15. Wadduha, da kuma sallar walaha. Wa an utira qabla an anam, sannan kuma da wutiri kafin in kwanta. Kaga duka waɗannan abubuwa mutum sai ya kiyaye su a wannan wata, mutum ya kiyaye su ma a wajen wannan wata. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko. Wannan wata da muke fuskanta, ya ku bayan Allah, dama ce ga bawa zai yawaita aiki na alheri. Dama ce da bawa zai yawaita addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan Allah na ƙwarai, magabata sukan yi addu'o'i sosai kafin watan Ramadana da niyyar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su ga watan Ramadan. Haka idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su ga watan Ramadan, bayan shi suka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa musu ibadun da suka yi a cikin watan Ramadan. Sannan wannan dama ce da mutum zai yawaita karatun Alƙur'ani, domin ana kiran wannan wata shahrul qurra, watan watan makaranta Alƙur'ani. Wannan wata dama ce ga mutum zai yawaita sadaka idan ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi iko. Ya ku yan uwa musulmi, Mafi girma bawa ce, dama ce da mutum zai gyara alaƙar shi da mutane. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu ga watan Ramadan lafiya, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon azumtar shi da ayyuka na gari a cikinsa, sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana, sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya maimaita mana shekaru masu yawa. Hada, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.